Allah ya ce yanzu wanda yake matacce muka rayas da shi, yana cikin kafirci, yana cikin sabon Allah, fa ahyaynahu, Allah ya ce muka rayas da shi da hasken imani. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi, Allah ya ce muka sanya mishi haske da yake tafiya a cikin mutane da wannan hasken. Kaman mathaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha, Allah ya ce yayi ɗaya da wanda yake rayuwa a cikin dufai kuma bai san lokacin da zai fita a ciki ba. Allah ya ce sa zama ɗaya. Awa man kana maitan, Allah ya ce yanzu wanda yake matacce ya mutu ya mutu, fa ahyaynahu, Allah ya ce sai muka rayas da shi da musulunci, muka rayas da shi da imani. Waja'alna lahu nuran, muka sanya mai haske, duk inda zai tafi a cikin haske zai tafi. Allah ya ce kaman mathaluhu fi zulumat, yanzu yayi daidai da wanda yake rayuwa a cikin dufai, sai daidai. Musulunci kenan. Duk rayuwa, duk rayuwa in ba musulunci cikinta, mai rayuwar a mace ke rayuwa, a mace ke rayuwa. Shi yasa Allah ya kira Alkur'ani ruhi, rai, rai. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Ja'alnahu nuran. Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, haka nan kai ma muka yi maka wahayin ruhi daga al'amarinmu. Ruhin shine Alkur'ani. Duk rayuwa in ba ƙur'ani, rayuwar matacciyar rayuwa ce. Shi mai rayuwan bai isa ya amfani rayuwarsa ba. Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, haka nan muka yi maka wahayin ruhi, Allah ya ce daga wajenmu. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman, Allah ya ce baka san meye littafi ba, baka san meye imani ba, walakin ja'alnahu nuran, Allah ya ce sai muka sanya wannan Alqur'ani ya zama haske na hadibihi man nasha'u min ibadina. Allah ya ce muna shirya da waɗanda muke so daga cikin bayinmu da shi. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, Allah ce kana shiryas da bayi da Alqur'ani zuwa ga hanya madaidaiciya. Jama'a muna fahimta? Rai, Alqur'ani, ruhi. Wannan haske, wannan haske da Allah ya saukar mana, wannan haske, jama'a mu ci gaba da roƙon Allah dace da bayyanar wannan haske gare mu. Idan da musulmi har wadda ba musulmi ba ya san abin da Allah ya haska mishi a ƙur'ani dare da rana, ba yadda za a yi rayuwa babu Alƙur'ani, babu yadda za a yi rayuwa ba addini, ba yadda za a yi rayuwa ba addini. A wata sura Allah ya ce fa'aminu billahi wa rasulihi, sai ce wa nurin ladhi anzalna.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Allahu akbar. Allah ya ce fa'aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzonsa, sai ya ce wa nurin ladhi anzalna, da hasken nan da Allah ya saukar muku. Me kenan? Alƙur'ani. Haske. Kana rabuwa da ƙur'ani za ka fara tafiya a duhu. Kana rabuwa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam za ka fara tafiya a duhu. Kana rabuwa da su za ka fara tafiya a duhu. Fa'aminu billahi wa rasulihi, Allah ya ce ku yi imani da Allah da manzonsa, sai ya ce wa nurin ladhi anzalna, da wannan haske da muka saukar, Allah ya ce ku yi imani da shi.
A wani ko Allah na bishara wa mutane, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum, ya ce wa anzalna ilaykum nuran mubina.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum. Allah ya ce albishirinku, ga hujjoji, dalilai na shiryarku da fitanku a cikin bata ya zo. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, dalilai da hujjoji sun zo muku daga wajen Ubangijinku. Wa anzalna ilaikum nuran mubina. Allah ya ce mun saukar muku da wani haske mai haskakawa, mun saukar muku da wani haske mabayyani, shine Alkur'ani da sunna. A wani gu Allah ya sake cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna min alkitabi.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Nurun wa kitabun mubin. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, ya ku Yahudawa, ya ku Nasara, qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa ga manzonmu ya zo muku, yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna min alkitab, yana bayyana muku da yawa daga cikin ababen da kuka rufe na littattafan da Allah ya saukar muku. Kun ɓoye sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kun rufe kaza, kun rufe kaza, kun rufe kaza. Yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna min alkitabi, yana bayyanar da da yawa cikin abubuwan da kuka rufe na daga littafi. Wa ya'fu an kathir, yana kau da kai akan da yawa wadda ba buƙatar sai an muku bayani. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah ya ce hakika ya zo muku daga wajen Allah. Mene? Allah ya ce wani haske da littafi mai bayani, shine Alqur'ani. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salami. Da wannan Alqur'ani Allah yakan shiryas da duk wadda ya bibiyi yardan Allah. Allah ina zaka shiryas da shi? Allah ce subulas salami, hanyoyin aminci. In ka riƙe Alkur'ani ba inda zaka sa kafanka sai cikin aminci. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, Allah na shiryaswa da wannan Alkur'anin waɗanda suka bibiyi yardan Allah. Allah ina zaka shiryas da su? Yace subulus salam, subulus salam, hanyoyin aminci. Wa yukhrijuhum minaz zulumati ila nur, kuma yana fidda su daga cikin dubbai zuwa ga haske, bi iznihi, da izinin Allah. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, sannan yana shiryas da su hanya madaidaiciya. Gashi nan ta ko ta ina Allah sai ce maka ga haske, ga haske, kar ka yi tafiya a duhu. Duk wadda ka ji yana magana wai rayuwa za ka yi rayuwa, wai ka ajiye addini a gefe, wallahi a duhu yake so ka yi tafiya.